Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Ai uwa, bidiyon yau yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata a ce ka san da hanyar nan, duba da yadda siyasa take gabatarwa, za ga ana yawan yawo da link na cewa wai akwai wanda yake buƙata ya tallafa wa mutane, ko in ce matasa baki ɗaya. Za ga waɗansu suna ta yawo da shi, suna turawa a WhatsApp da group group haka. Kuma za ga ana yawo da wani link wanda za ka gana cewa za ka samu data kyautar. Abu na farko da aka sani shine irin wannan link ɗin ana turo sa ne ko kuma ana ƙirƙirar sa ne saboda a gane dukkan wani bayanai na mutum, duk wanda ya sake ya taɓa link ɗin ba tare da ka shiga ka rubuta sunanka ko kuma ka shiga ka rubuta wata namba wayar ka ba. A'a, waya ka taɓa link ɗin, inda ya buɗe, inda zai je ya buɗe, ko da a ce ka taɓa shi ya je buɗe kai cancel ɗinsa, abubuwan da su gano daga gare ka suna da yawa. Abu na farko shine za su gano duk wani IP address ɗinka da location ɗinka baki ɗaya, da kuma wace waya kake amfani da ita, da kuma asali da wace browser ka je buɗe wannan link ɗin, da kuma ta ina ka turo ma link ɗin, da kuma bayanan da kai baka sani ba. Shi yasa na kawo mana wannan hanyar da ta baka dama ka tabbatar da link ɗin da aka turo ma mai kyau ne ko kuma mara kyau, wanda za ga saboda shine da an turo mutum ya shiga, za ga ana hacking ɗinsa na Facebook ɗinsa ko WhatsApp ɗinsa, Instagram ko TikTok ɗinsa, ko kuma wani account nasa, ko an ɗeba masa kuɗi haka. Ina gargaɗin mu da guji shiga kowane kalan link idan an turo mana, ta normal message ne ko kuma ta WhatsApp ne ko kuma ta Facebook ko kuma ta Instagram ko kuma wani ya turo mana ta group akan cewa ko wani bayanai da aka samu kyauta ko kuma akwai wani kuɗi da aka samu kyauta. To waɗannan hanyoyi dai in dai ko insha Allah za ka kare kanka da shiga irin wannan link ɗin. Da zarar ma ka ga link ɗin ba tare da ka shiga cikin link ɗin ba, za ka tabbatar da wannan link ɗin mara kyau. Bayan nan kuma, misali ko da a ce kana sha'awar shiga gurin kuma kana tsoron ka ga kada a ɗauki bayanan ka ko a ɗauki wani abu naka, za ka ɗauki wannan link ɗin. Zan nuna muku wani website wanda zai tabbatar ma da wannan link ɗin mai kyau ne ko kuma mara kyau ne. Haka zalika, wani lokacin za ga an turo ma document ko kuma hoto haka. To wani lokacin a cikin hoto ana ɓoye wani bayanai wanda na tabbata ba kowa ya san da shi ba. Akwai wanda ake ɓoye wani bayanai na rubutu ko kuma na wani abu haka. To shi ma wannan website ɗin zai taimaka maka upload ɗin wannan hoton ko kuma wannan file ɗin ko document ɗin, ka tabbatar a cikin wannan hoton ko kuma wannan file ɗin ko document ɗin babu wani abu na cutarwa wanda ya cutar da wayar ka baki ɗaya, da kuma domain da kuma website da yawa wanda wannan shi wannan website ɗin zai taimaka mana. Saboda haka ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar dai na faɗa muku, wannan bidiyo na matuƙar amfani. To abu na farko shine abin da aka fara gane akan cewa wannan link ɗin da aka turo ma mai kyau ne ko mara kyau. Misali, za a iya turo ma abin da ya danganci WhatsApp ko kuma abin da ya danganci Facebook ko kuma abin da ya danganci Instagram ko kuma ajima. Yanzu misali, duk wani link da aka turo ma, da farko za ka iya ganin HTTP ɗin nan, amma inda ya ga an sa S ɗin nan, to kowane link inda irin wannan ne, ko da a ce link ɗin an ƙirƙire shi na cutarwa, to an ji an yi rijista da wannan kamfanin kuma da wani website wanda zai ba da link mai kyau. HTTPS ɗin nan shine security a link, amma inda ya ga an sa HTTP ɗin nan ba S ɗin nan, to wannan link ɗin babu security. A bashi ma ko da a ce misali ya ga link ɗin kana tsoron ka shiga ko baka tsoron ka shiga, to abin da kai shine zaka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser ta kamar yadda kuke gani, kawai zaka search ɗin wani website mai suna Virus Total. Bayan ka yi search ɗin za kawai sai ka taba, sai ka kunna kwanci website ɗin zai buɗe mana. Bayan ya buɗe maka, kamar yadda kuke gani, zaka ya jero abubuwa kala uku wanda ka so ka tabbata akan cewa akwai virus a cikin wannan abun ko ba. Na farko za ga file, na biyu za ga URL, na uku za ga search. Na farko shine duk abin da ya danganci hoto ko kuma document ko kuma wani file da ka turo ma, kana so ka tabbata akan cewa wannan abun ba virus a ciki ko kuma bai ɗauki bayanan ka, sai ka shigo cikin wannan website din. Bayan ka shigo, za ka choose file ɗin nan, sai ka taba choose file ɗin nan, sai ka ɗauko hoton da yake so ka tabbata akan cewa wannan hoton ba virus, sai ka ɗora hoton naka. Kana ɗora hoton naka, za ga ya nuno maka ya riga ya hau. Sannan za ka confirm upload ɗin nan, sai ka taba shi haka. Bayan za ka yana upload, yana searching din duk wani abu da yake akan wannan hoton ko kuma wannan file din ko document din. So misali, bayan ya nuno ma nan kamar da kuke gani nan, za ga yana nuno ma bayanai akan wannan hoton ko kuma wannan document din ko file wanda ka ɗauka. Kamar da kuke gani a nan, zai tabbatar ma akan cewa wannan hoton ba shi da matsala. To yanzu inda ka irin wannan hoton ba shi da matsala ko ɗaya, kwata kwata ba shi da wata matsala. Anan da ka duba summary da detail ɗinsa da community ɗinsa da detection ɗinsa baki ɗaya a nan kamar da kuke gani. Wannan abin da ya danganci Hoto. To abinda bidiyo a kansa shine abin da ya danganci link. Za ka kamar yadda na faɗa muku, za ka an turo da link, ya turo da link akan cewa akwai tallafi na wani ɗan siyasa ya bayar, ko kuma wani tallafi na kamfanin MTN za su ba da data kyau. To abin da aka yi shine, misali bayan ka shigo cikin nan, anan za ka URL ɗin nan, sai ka taba URL. Bayan ka taba URL, anan za ka zo ka sa link din. Anan za mu je mu kwafo link din kowane kala. Misali akwai link din YouTube anan, sai ka je kwafo link din da yake tsoron ka shige shi, ka tabbatar da wannan link din yana da kyau ko kuma ba shi da kyau. Bayan ka kwafe shi kamar da kuke gani, sai ka zo ka paste din wannan link din anan. Ka paste din, za ka search ɗin nan, sai ka taba shi. Kana taba shi ne wannan website din zai tabbatar ma kan cewa wannan link din yana da kyau ko babu shi. Yanzu misali kamar da kuke gani anan, za ka duk yana bayani akan link, sannan yana nuna clean, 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 clean da sauransu. To anan saboda na YouTube ne ba shi da matsala, shi yasa yake nunawa. Amma in dai link din ba shi yana da matsala, za ga da kanka za ka iya tabbatarwa kan cewa wannan link din da aka turo ma ba shi da matsala, ko da ce yana da HTTPS din na wannan S din ta gaba, kamar da na faɗa muku a farkon bidiyo. Sannan akwai details ɗin nan, zaka iya taɓa details. Ka taɓa details shi ma nan zaka waɗansu ƙarin bayani akan wannan link ɗin baki ɗaya, hatta hadda IP address. Shi ma wannan da kuke gani, wannan website ɗin ya tabbatar ma da IP address da ka buɗe wannan link ɗin kamar da kuke gani, da kuma yaushe aka turo da kuma yaushe ka buɗe link ɗin, da kuma dukkan wani bayani na wannan link ɗin. Saboda haka ya kamata a ce mun san da wani link za mu shiga, saboda kada ya ba wayan mu matsala, sannan kuma kada mu je a tracking ɗin mu ko a cuce mu. Sannan akwai link ɗin zaka iya taɓa da kuma dukkan wani bayani abin da ya danganci wannan link ɗin da ka sa kamar da kuke gani. To wannan website ɗin shine zai taimaka ma duk wata matsala da take a wani link da aka turo ma, ko document ko kuma file, iya tabbatarwa wannan link ɗin ko kuma wannan document ɗin ko file ɗin yana da kyau ko kuma ba shi da kyau. Zaka iya koma baya. Bayan ka koma baya shine wannan link ɗin iya sa abin da ya danganci domain da kuma misali ya ƙara koma baya. Bayan ka koma baya zaka search nan shi wannan, sai ka taɓa nan zaka iya sa IP address, zaka iya sa domain, zaka iya sa file hash da kuma URL. Zaka iya sa waɗannan abun shi su tabbatar ma da wannan yana da kyau ko babu kyau. To wannan website ɗin yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da aikin sa sannan mu ajiye shi, saboda za mu iya shiga nan kuma zaka da ƙarshe ana ma hacking ɗin abubuwan ka ta tunanin ta ake ma hacking. Saboda ta cikin link idan an turo ma za a iya ɗaukar bayanan duk wani chatting da kake social media da kuma duk wani abu da yake a wayar. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.